Gaskiya me ke faruwa shine maganan wayoyin hannu.
Mm. Shine inda
Idan na ba wa yaro na waya, ke in kika hana naki ɗan, za su zo su haɗu.
zai su haɗu.
Sai a ce ai kai ba a baka waya ba, ni an bani.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya dinga mai abubuwa irin na yara. To kai da ba a baka waya ba ma, kuma kin san yaro sai ta bin ɗayan a gindi a gindi, dan Allah mu ɗan danna, yana mai wulaƙanci.
Mm. Mm.
To sai ke ma yaro ya zo ya matsa miki ki bashi wayar. To idan mun ba 'ya'yanmu waya, kada mu manta mu dinga bibiyan wayoyinsu.
Sosai.
Sosai ma.
Komin yaya, komin yaya ki dinga bibiyan wayoyin hannun 'ya'yanki, saboda wallahi tarbiyya yanzu yanzu tarbiyya ta koma wannan wayar.
Unexpectedly kar ki bari ma su san za ki duba kan wayoyin. Mm.
Ki sai ki ɗauki shekara 10 kina ba yaro tarbiyya, a cikin awa ɗaya wani sai zo ya kwashe ma yaran ki hadda, ya zo ya cusa musu abin da ba shi ne ba, ko kuma a daɗe ana wani abin da ba sani ba.
Kina yin wani sati ɗaya sai waya ta rusa miki tarbiyya. Mm.
Kuma sai ki ga wayan nan tunda mun ɗauke ta ba wani tsada ba ne ita, ai za mu siya mu ba su, in sun fasa a sake ba su wani, amma ba mu sani ba tarbiyya tana wannan waya.
Mm.
Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand.